Fa a wannan satin ran mazan duniya karkata fab a ɓace yake, a yayin da mata suke tsalle suke shewa bacin da aka ci za a daina musu allurori da kuma abubuwan family planning a koma yi wa maza. Kafin na fara bidiyon, idan kai ƙaramin yaro ko kuma ke ƙaramar yarinya ce fa, ki ɓace daga nan wajen halale. Wanda ba sani ba, ko in ce kamar da kuke gani fa, scientists sun kiro sabon family planning da za a dinga yi wa maza a halin yanzu. A saɓani yadda muka saba fa, ana yi wa mata implant, a yi musu allurori, a ba su ƙwayoyi su dinga sha. Scientists fa sun ce yanzu maza ake so a fara yi wa wannan abin. Ba fa sai dai hanzari ba gudu ba, wasu mazan tuni sun ce su fa ba a isa a musu wani abu a jikinsu ba. Mata ku ce muna da ake mana me muka ce sai ku za a muku za ku ji haushi? Babban dalilin da yasa likitoci suka kirkiro wannan family planning ɗin na maza fa shine namiji mai lafiya a kullum zai iya wa mata sama da 10 ciki, amma mace mai lafiya a wata a cikin kwana 6 kaɗai za ta iya ɗaukan ciki, kuma a cikin kwana 6 ma sau ɗaya ne. Daga ta ɗauka shi kenan fa sai bayan wata wata 9. To shine likitocin fa suke ganin da cewa fa ai ana bawa wrong gender magungunan hana ɗaukan ciki, me zai hana a yi wa maza da za su iya yi wa mata sama da 20 ciki a rana kullum? Ku yi haƙuri zan faɗi wannan kalmomin gatsatsa, ilimi ne babu yadda zan yi. Shi dai wannan magani za a samu allura ne fa a tsikara shi a tsakankanin, wayo ba zan iya faɗa ba. Akwai jijiyar da ke tsakanin ƙwayayenka da wancan wajen, za a tsikara wannan maganin a ciki sai ta toshe ta hana wancan ruwan tafiya. Wanda jikinka zai zuƙe wannan ruwan sperm ɗin, kuma wannan maganin ba zai shafi morewa da kuma jin daɗin kwanciyar aure ba. Kan taƙaice muku dai, har an gwada wannan method ɗin ma and it is 99% effective. Kamar da shi ma family plan ɗin mata ke is not 100%. Kuma bayan shekara 2 da kanshi da kanshi zai narke fa, sai ka ci gaba da haihuwa. Idan ma haka zaka iya zuwa a je a zuƙe wannan ruwan ka ci gaba da uzurin rayuwarka. A halin yanzu ma an ƙara koma za a ƙara yin wani research nan da shekara 2 za a fito da shi kasuwa kowa ya fara siya. Wani hanzari kuma ba gudu fa, wannan magani fa, ko in ce wannan allura fa, tana da side effect ɗinta. Wanda na farko tana ƙara girman pipe ɗin da abin yake wucewa, sannan za ta iya affecting ɗin jijiya kuma tana haihuwa har abada bacin an cire ta. Kuma ba abin tambaya a nan, shin a matsayin ka na namiji za ka yi da tsira maka wannan allurar? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace. Magana ta gaskiya fa, wasu mutane suna ganin da cewa fa wannan babban ci gaba ne, domin a halin yanzu hanyoyin da muke bi, ko in ce ake bi wajen a hana ɗaukan ciki ta ɓangaren namiji, wato family planning ɗin maza fa, abubuwa ne guda huɗu. Kuma waɗannan abubuwan guda huɗu fa, in ban da na farko, wato amfani da kwararon roba fa, dukan suna da matsala. Alal misali vasectomy. Vasectomy shine hanyoyin da ake bi wajen a samu a jijiyoyin da ke ƙasan 'ya'yan maraina wanda suke ɗebo ruwan su kai shi su fitar da shi ya fita ya tafi can wajejen shi ake zuwa a yanke jijiyoyin. A misali kamar da kuka gani a wannan hoton, sai a je a tsitsinke jijiyoyin, sai ya zama ko da ka tashi zaka wannan sai ba abin da zai fita, sai ka zauna haka. To kun ga ita kuma wannan matsalar shine ba a taɓa dawowa normal idan an gama da ita fa. Shine vasectomy, kamar dandatsa ake ce masa da Hausa, sai a Hausa ma cire su ake a yadda 'ya'yan marainan. To shi ma shi ake cewa vasectomy da Turanci. Sai na biyu kuma hormonal methods, wanda ake amfani da hormone. Kun san akwai hormone ɗin maza wanda shi zai sa namiji gemu ya fito maka, namiji kai ƙasumba da sauransu. Ita kuma mace sune wanda yake sa mama ya fito mata da dai abubuwan da ya kamata. To wannan hormonal method ɗin shine ake wannan abubuwan na jikin maza wanda su ne suke sa namiji ya haihu ba, sai a je a rage su, amfani da magunguna a rage wannan hormone ɗin, sai zama namiji ba iya haihuwa. Shine mataki na biyu. Sai kuma mataki na uku wanda ake amfani a samu a lalata dai sperm ɗin naka, a toshe shi dai, a yi wasu abubuwan da dama fa. To duk ana ganin da cewa fa wannan method ɗin da aka kawo fa ya fi su. To amma duk kamar da tambaye ku, babban abin tambaya nan shine, shin a matsayin ka na namiji magidanci, shin za ka yadda a yi maka wannan abun kuwa? Mu haɗe a comment section. Allah ya samu dace.